Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Yau muna son mu yi maganar sauran types of numbers da suka saura, wato rational numbers da kuma irrational numbers. Su rational numbers su ne suke of this form, fractional form kenan. Za ka gan su A over B, number over number. So wannan su ne rational numbers. A misali kamar wannan 3 over 1 ɗin, kaga wannan shine A, wannan shine B. Kaga 3 over 1 yayi in a fractional form. Haka wannan shi ma 9 over 3 irin wannan form ɗin ne. Haka shi ma wannan minus 15 over minus 5 shi ma irin wannan form ɗin ne. Haka shi ma wannan 1 over 3 irin wannan form ɗin ne. Haka shi ma wannan 3 over 5, haka 6.5. So sannan akwai wani abu kuma da nake so ku gani. Wannan yanzu a misali 6.5 ɗin nan, shi wannan terminating ne, terminating decimal ne. Kun san decimal number shine number da yake da point. So wannan terminating ne decimal. Akwai kuma terminating wanda yake karewa kenan. Kaga 6.5 babu wani number a gaba, ya kare. Akwai kuma wanda ba shi karewa, kamar yanzu a misali 0.3333, haka zai ta tafiya, shine non-terminating. Shi wannan 333 ɗin nan zai ta tafiya ne har infinity. So wannan shi ake kira da non-terminating. Yawwa, but is recurring, yana maimaita kansa ne. 3 ɗin shi yake maimaita kansa, non-terminating and recurring. Akwai kuma non-terminating but repeating in block. Kamar yanzu a misali 0.27272727, haka zai ta tafiya. Kaga yana repeating in block 27 27 27 27, shi yake ta maimaita kanshi. Shi wannan shi ake kira da non-terminating, amma kuma is repeating in blocks. Wannan is recurring, yana maimaita kanshi. Shi kuma wannan is repeating in block. Lura za ku ga yana repeating 27 27 27 27, haka zai ta tafiya, is repeating in blocks. Shi kuma wannan is recurring, yana maimaita kanshi. Shi kuma wannan is terminating, yana karewa. 6.5 shikenan ya kare. Kaga wannan mai karewan da su wannan masu maimaitawan duk ana iya canza su daga decimal ɗin nan su sake komawa fractional form din. So wannan duk zamu yi shi daga baya idan muka je muna magana akan decimal numbers. So sai kuma irrational number, shi wannan a za ku gan su kamar root 2, root 5, root 11 da kuma pi. Shi ma pi yana ciki saboda pi value shine 3.142. So wannan shi ma yana ciki. Waɗannan irrational numbers ne saboda idan ka danna su a calculator, kamar yanzu root 2 ɗin nan zai baka 1.414 waye waye, haka zai ta baka wasu values kawai da gabaki ɗaya kai ma karan kanka zaka rasa gane menene a manufansu. So wannan su ne irrational numbers kenan, root 2, root 5, amma kuma fa banda perfect squares. Perfect squares su ne mai number da zaka iya samu square root ɗinsu, kamar yanzu a misali 4 ko kuma 9 ko kuma 16 ko kuma 36. Irin waɗannan yanzu square root of 4 kaga shine zai baka 2, square root of 9 shine zai baka 3, square root of 16 shine zai baka 4, square root of 36 shine zai baka 6. Me ake nufi da square root ɗin? Number da zaka yi multiplying sau biyu ya baka wannan number. Kaga 2 times 2 zai baka 4, 3 times 3 zai baka 9, 4 times 4 zai baka 16, 6 times 6 zai baka 36. So waɗannan su ne square root ɗinsa. So waɗannan ba za ka kira su irrational ba saboda ana iya samo square root ɗinsu. Wannan da ba a iya samo square root ɗinsu, dole sai ya bada point, su ne za ka kira su da irrational. Kamar yanzu wannan root 2 ɗin kaga ya bada 1 point something, haka root 5, haka root 11, haka root 13, haka root 17. So waɗannan su ne irrational, waɗannan kuma su ne rational numbers. So mun gode da kallon bidiyon mu. Kadda ku manta, idan ba ku yi subscribe YouTube channel ɗinmu ba, ku yi a Ajin Koyon Lissafi, sannan ku bibiye mu a Facebook da Instagram da TikTok duka a Ajin Koyon Lissafi, sannan ku yi sharing. Mun gode.